Yanzu dai ta faru ta ƙare. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ba za ta sake kusantar Majalisar Dattawa ba sai bayan watanni 6, kamar yadda Majalisar Dattawan ta sanar. To amma shin menene zai faru da sanatar bayan dakatar da ita da majalisar ta yi? Ga dai abubuwa bakwai da aka amince da su kan Sanata Natashan biyo bayan da kwamitin ɗa'a na majalisar ya gabatar da rahotonsa. Na farko dai shine majalisar ta dakatar da Natasha watanni 6. Na biyu kuma, za ta rubuta wasiƙar bayar da haƙuri ga majalisar dattawan idan har tana so majalisar ta duba yiwuwar yin sassauci kan hukuncin dakatarwar na watanni 6. Na uku, ba za ta sanya kanta wani aiki da ya shafi majalisar ba daga ranar 6 ga watan Maris na shekarar 2025. Na huɗu, za a rufe ofishinta a tsawon lokacin dakatarwar kuma za ta hannunta duk wani abu da yake mallakin majalisar ne. Na biyar, ba za ta kusanci majalisar ba balle ta sanya ko da ƙafarta a ciki. Ko da ma'aikacinta ba a yarda ya shiga majalisar ba. Na shida, an dakatar da albashinta da alawus alawus da ake bata. Haka kuma an janye jami'an tsaro da ke kula da ita. Na bakwai, har tsawon lokacin dakatarwar ba za ta ƙara kiran kanta sanata ba a cikin gida ko kuma a ƙetare. Sai dai wani abu da ya ɗaure wa wasu 'yan Najeriya kai shine yadda aka ji muryoyin wasu 'yan majalisar suna nuna amincewarsu lokacin da Akpabio yake tambaya, shin kun amince a dakatar da Natasha? Amma kuma sai aka ji zauren majalisar ya yi tsit a lokacin da yake tambayar su waye ba su amince ba. To sai dai wani lauyan Sanata Natasha, Victor Giwa, ya bayyana cewa matakin da majalisar ta ɗauka baya kan ƙa'ida domin kotu ta haramta wa majalisar ɗaukan wani mataki akan Sanata Natasha, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Amma ku ya kuke kallon wannan lamarin? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.